Yanzu har ya zama wai wani abin mamaki ne wani medical doctor ko wani professor idan ya ji malami ya fitar da wata ka'ida wai ta science a cikin Alkur'ani, wai sai rinka mamaki, wai yaya ma suka wannan, ai akwai shi a science. A'a, shi ne ya kamata a ce mishi wannan abin da ka sani fa dama akwai shi a Ƙur'ani, amma shi yana ganin Ƙur'anin yanzu ne ya zo daga baya, su ne asali. Amma duk hayaniyar da suke ta rudanin science, Bature da kanshi bai shekara 500 da wayewar kai ba. Shekara 500 Bature bai 500 a yanzu da ake duniyar yanzu, bai shekara 500 da wayewar kan da yake da ita a yau ba. Musulmi kuwa duk wata aya da kaga suna da ita a yau, duk wani hadisi da suke da shi a yau, ko shekara 1400 da suka wuce akwai. Allah ya sa kun fahimta. To ashe taqa'us, zama da aka yi, ba a yi wa Ƙur'ani abin da ya dace. Shi yasa tun ranar farko da zan fara mana tafsirin Alƙur'ani sai na ce in muka zo ayoyin da ke maganganun hukunce-hukunce zan tsaya in ta tattaunawa. Shine kuka yi mun zo sai in ɗauko tafsirin ainihin Alƙur'ani na Al-Imam Al-Qurtubi ko wani makamancin haka. Sai na ce in muka zo ayar da take magana a kimiyyance kuma sai na tsaya na yi wannan. Shine na fara a tafsirin bana. To sai mun zo an yi zurfi inda ayoyi za su fara magana dangane da halittu na sama da halittun da ke ƙarƙashin ƙasa da abubuwan da ke cikin ruwa da yadda formation na clouds, yaya hadari yake haɗuwa, yaya ake ruwan sama, yaya tsaiwa da tafiyar taurari take. Wannan ba from the scientific perspective ba, a'a, from the Quranic scientific point of view. Ma'ana akwai shi a Musuluncin dama akwai shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka.